Labarai ne guda biyu wanda za mu iya bayyana cewa duk da cewa sun taɓa zuciyarmu, sannan kuma mun ji wannan abun har zuwa cikin zuciya, amma kuma labarai ne masu daɗi a halin yanzu. Ta dai za ku iya cewa kamar da ya saka wannan labari, Ordinary Ahmad Isa ya ɗauki nauyin kula da yaran matar da aka kashe, wato a mararrabar Jos da ke jihar Kaduna, har zuwa lokacin aurensu. Masha Allah, dama irin waɗannan mutanen ake so domin a ga cewa ana kula da marayu wajen ɗauke nauyin da ba su ɗauke wa kansu ba da kuma jin tsoron da ake yi wajen abin da ya faru da waɗannan yaran. Sa'annan kuma labari na biyu, an gurfanar da wasu mutane guda 24, maza da mata, cikin waɗanda ake zargi da kashe Malama Ummul Khairi a mararrabar Jos da ke Kaduna. Wannan ma labari mai daɗi ne, domin idan ka ga waɗanda suka mata wannan kisa, za mu iya bayyana cewa yara ne ƙanana wanda gaba ɗayansu babu wanda ya haura shekara 40 a cikinsu, 25, 19, 30, dukkaninsu a haka za su tsaya. Amma kuma me, a lokacin da ake musu jawabin cewa malama ce ba ɓarauniyar yara ba ce ba, a lokacin su ba su ji ba. Sannan a lokacin da ɗaya daga cikin 'yan danginta ko mu ce 'yan unguwar suka zo suna musu jawabi, nan ma ba su ji ba. Ɗaya daga cikin malamansu ya zo ya yi musu jawabi, nan ma ba su ji ba. Daga ƙarshe ma suka ɗauki mashin ɗin suka haɗa da ita suka kunna musu wuta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma a gaban yaranta. Sa'annan wannan abu da ya faru yana faruwa ne a kudancin Najeriya, ba wai arewacin Najeriya ba. Mun saba ji ana cewa an ƙona mutum a kudancin Najeriya saboda ya yi sata, amma a nan satar da ake tsammani babu tabbaci a cikinta, abin da har yanzu ba a tabbatar ba game da cewa wai tana satar yara, abin da ƙarya ne, labarin ba gaskiya ba ne ba. Amma me suka yanke mata ɗanyen hukunci akan wannan lamari? Babu wani da mu ce wai ajali ne. Eh, mun san ajali ne, amma da ganganci ne abin da aka aiwatar. Me ye amfanin jami'an tsaro? Me yasa ba su ɗauki mataki akan tunda an kawo musu ƙararta ba, kuma sannan an kai ta gabansu, su riƙe ta, su yi bincike, in tana laifi a kai ta gaban kotu a hukunta ta, in ba ta da laifi a sake ta ta koma gaba da iyalanta, sannan kuma a nemi afuwarta game da sharrin da aka mata fakat. Amma shi ne aka mata wannan rashin mutunci. Daga ƙarshe da wannan matasa muna fatan cewa su karɓi abin da suka shuka, domin wasu matasan kar su aikata irin wannan abu idan sun kama mai laifi babu tabbacin laifin da ya aikata.